والسلام على من جاء بآيات ما كل قالت وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن والاه بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. فصل.
To, faslun.
الإخبار عن المغيبات.
Wato wannan faslin zai yi magana ne akan labarurruka na gaibu da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya faɗa.
الوجه الثالث من الإيجاز.
Ya ce ya zo a fuska ta uku. An ɗauko tun daga fuska ta ɗaya, ta biyu, ta uku, to yanzu a ta uku ake har zuwa ƙarshe. Abinda Alƙali Iyad yake ta ƙoƙari shine, kamar yadda muka faɗa, ya zai iya samowa duk wani abu wanda zai tabbatar da manzon Allah martabarsa, da kuma kore masa duk wani abu wanda zai janyo masa kaskanci da komawa baya, da yi wa maƙaryata maha'inta raddi a wajen da suke ƙoƙarin haska a rufe hasken annabi. To, kowanne nau'i idan ya ɗauka, in alƙali ya ɗauka, sai ya yi magana akan wannan abin, ya tattaro maganganu, maganar Allah, maganar manzon Allah, maganar sauran mutane. To, a wannan wajahin wadda fuska ta uku shine na mu'ujizozi wanda manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ba da labari na abubuwan da za su faru, kuma suka zo su suka faru, wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake tabbatarwa da manzancin manzon Allah ɗin. Isbatin risala yana tabbata da irin labarurruka na gaibi da manzon Allah ya bayar tsawon lokaci suka faru, ko dai kafin ya bar duniya, ko bayan ya bar duniya, ko kuma sai yanzu bayan shekara 1400 da wani abu ma abin yake faruwa. Aya sai ta zo ta tabbatar da wannan abin. Ci gaba.
ما انطوى عليه من الإخبار بالمغيبات.
Wato wannan babin ya tattaro dukkanin wasu abubuwa min al-ikbari mughayyabat, wato abubuwa na gaibu na ɓoye wanda ba a gansu ba, amma manzon Allah ya ba da labarinsu, kuma da ya ba da labari abin ya zo shi ya tabbata. Ci gaba.
وما لم يكن ولم يقع.
Da kuma abin da bai faru ba kwata-kwata, ba shi babu ilimin abin a wajensa, amma manzon Allah sai ya ba da labarinsa kuma to.
فوجد كما ورد أو على
Kuma manzon Allah kuma abin kamar yadda manzon Allah ya ba da labarin, abin ya zo shi ya faru ala wajhin lazi akbara, ta yanda manzon Allah ya ba da labarin abin ya zo ya faru exactly kamar yadda manzon Allah ya zo ya faɗa. Ya fara da na farko.
كقوله تعالى.
Faɗarsa mai tsira. Wato wannan ayat ta sauka lokacin da manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, suka yi shiri suka tafi aikin, suka shiga Maka za su je aikin haji, amma kafiran Maka suka haɗu ga baki ɗaya akan manzon Allah ba zai shiga ba. Aka kai aka kawo, manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bayan abin da ya faru ya faru, har sai aka zo aka yi wasu yarjejeniyoyi guda biyar. Wannan yarjejeniyoyi guda biyar da aka yi, manzon Allah ɗaya ce ribarsa a ciki. Ribar da aka bawa manzon Allah kawai ita ce sun yadda baɗi ya tafi a ya dawo ya zo ya yi wannan aikin hajji, amma duk sauran abubuwan a against Islam da manzon Allah da jama'ar annabi da suka taho aka sa hannu. Shine wannan takardar da Sayyidina Ali har aka ce masa ya sa hannu a kai, yanda suka share, suka ce sai an share sunan manzon Allah, ya ce shi ba zai iya sharewa sunan Muhammadu Rasulullahi ba, sai dai idan ba za a yi ba. Manzon Allah ya karɓi biran da kansa ya share, domin implication nan in suka ce Muhammadan Rasulullah, ya sun tabbatar da shi a manzo. Su kuma suka ga cewa a'a, ba za su ce haka ba, domin sun san me ake nufi, sai dai su ce Muhammadu kawai bin Abdullahi. Duk suka ƙi yadda. Aka zo sai manzon Allah dan a samu maslaha da daidaito, shi sai ya sha. Allah ya ce, ya Rasulullah, da kai da jama'arka, da sannu tabbas na rantsuwa, ba ma wai asa ba ko a'a, na rantsuwa, za ku shiga masallacin wannan harama din, za ku je ku harami, ku je ku yi aikin nan insha Allah, da yardar Ubangiji. An manzo Allah yi wa mutanensa jawabi.
Cewa to ai ga Allah ya saukar da aya, ga abin da aka ce za a je ga a je a shiga cikin, a je a yi aiki kaza, a shiga cikin Maka. Abin ya zo shi ya faru. Wannan faruwar wannan abin ba da galbihim sai glibuna, wannan kuma ta sauka ne lokacin da aka yi yaƙi tsakanin Rum, Farisa, Iran ta yanzu kenan, Iran, Farisa ta yanzu, da kuma Rum, Italy ita ma ta yanzu. Lokacin su Farisa maguzawa ne, suna bautar gumaka. Rum Kiristoci ne, suna bautar Annabi Isa, ko kuma suna kafin a shafe addinin gabaki ɗaya, kafin lokacin da Allah subhanahu su mushrik mutane suka zama abokan mutanen Farisa, domin su ma maguzawa ne marasa addini 'yan uwansu. Aka dinga musu dariya. Sai Allah ya bawa Annabi labari tasliya don ya kwantar masa da hankalinsa. Ya ce: "Alif lam mim gulubatu Rum." Ya ce Rum za su yi rinjaye, yanzu sun yi rinjaye. Min ba'adi galibihim sayaglibu, bayan an rinjaye su yanzu su mutanen Rum sayaglibu na su ma za su zo su rinjaye mutanen Farisa din. Fi bid'i sinin, a cikin shekaru ƙanana, biri kamar ƙasa da 9, 1 to 9 ko lillahi al'amur jami'a. Wa Allah shi al'amarin yau da al'amarin gobe duk na farko da na ƙarshe duk a hannun Ubangiji yake. To na'am, kuma wa yawma izin, a wannan ranar, yufrahul mu'minuna, sanda su Rum ɗin za su yi farin ciki ɗin, musulmi za su zo ta ci Farisa da yaƙi, aka fatattaka Farisa, Rum ta zo ta samu ɗaukaka akan Farisa. Wannan wani dalili ne da yake tabbatarwa da cewa Muhammadar Rasulullahi.